Kaunataccen Ubangiji, barka da warhaka, godiya ga Allah Ubangiji wanda ya nuna mana wannan rana, ranar Laraba, kwanan wata 21 cikin watan 7, watan Yuni, shekara 2021, inda za mu ji fassarar littafin Open Heavens Devotional cikin Hausa. Kan jawabi da aka bamu a yau ya ce kada a zama na duniya, kada a zama na duniya, inda kuma aka bamu karatu na daga littafin Yahaya ta fari Sura 2 daga 15 zuwa 17. Littafin Yahaya ta fari Sura 2, 15 zuwa 17, karatu na nan kamar haka. Kada ku kaunaci duniya ko abin da ke cikinta. Kowa ke ƙaunar duniya baya ƙaunar Uba kenan na sama. Don kuwa duk abin da ke duniya, kamar su sha'awa irin ta halin mutuntaka da sha'awar ido da kuma alfarmar banza, ba na Uba ba ne, na duniya ne. Duniyar kuwa tana shuɗewa da mugayen burinta, amma mai aikata nufin Allah zai dawama har abada. Bari Ubangiji Allah ya albarkaci karatunsa, amin. Inda aka bamu nasi har yanzu yana nan daga inda muka yi karatu, littafin Yahaya ta fari Sura 2 aya 15. Nasi na daga littafin Yahaya ta fari Sura 2 aya 15. Nasi na nan kamar haka: kada ku kaunaci duniya ko abin da ke cikinta. Kowa ke ƙaunar duniya baya ƙaunar Uba kenan sam. Littafin Yahaya ta fari Sura 2 aya 15. Kada ku kaunaci duniya ko abin da ke cikinta. Kowa ke ƙaunar duniya baya ƙaunar Uba kenan sam. Bari mu ji fasarar sako da Ubangiji Allah ya bayar a wannan Laraban. Kaunataccen Ubangiji, tun daga nasi da muka ga a Yahaya ta fari Sura 2 aya 15, wanda ta umarce mu cewa kada mu kaunaci duniya ko kayan da ke cikinta, domin duk wanda ya kaunaci duniya bai kaunaci Uba ba. Manzo Bulus ya ƙarfafa mu cewa kada mu yi ƙaunar duniya, ya kawo mana gargaɗi cewa babu yanda za a yi mu ce muna ƙaunar Allah kuma muna ƙaunar duniya duk lokaci ɗaya. Don haka shi manzo Bulus ya ƙarfafa mu cewa kada mu bar kanmu mu shiga ayyuka na duhu, kuma za mu ga wayannan ayyukokin suna nan a bayyane idan muka yi karatu daga Afisawa Sura 4 zuwa 5. Amma kaunataccen Ubangiji, za mu yi karatu daga Afisawa Sura 4 zuwa 8, domin na ga cewa akwai buƙata a gaba mu fahimci menene 7 da su 8 suka kunsa, sannan mu karanta a 12. Afisawa Sura 5 daga 4 har zuwa 8 ya ce, haka ma alfasha da zancen banza da wauta, don bai kamata ba, sai dai maimakon haka ku riƙa godewa Allah. Kun dai tabbata ba wani fasiki ko mai aikin lalata ko mai kwaɗayi, wanda shi da mai bautar gumaka duk ɗaya ne, wato mai kwaɗayi da mai bautar gumaka, Littafi Mai Tsarki ta ce ɗaya suke, da ke da gado a mulkin Almasihu ɗa na Allah. Kada wani ya hilace ku da maganar hofi, wani ya hilace ku da maganar hofi, gama sabili da waɗannan zunubai ne fushin Allah ke aukuwa a kan kangararru. Saboda haka, kada ku yi cuɗanya da su, domin da ku duhu ne, amma yanzu ku haske ne cikin Ubangiji, ku yi zaman mutuntaka na haske. 12 kuma ya ce, gama abin kunya ne amma faɗi abubuwa da suke yi a sirance, wato waɗanda har yanzu suna cikin duhu. Don haka kaunataccen Ubangiji, akwai me yasa har yanzu akwai ɓarayi cikin ikkilisiyar Ubangiji? Menene yasa Har ma za a ce akwai karuwai cikin koya, wato mawaka na ikkilisiya. Menene zai sa a ce waɗanda suke da aure yanzu ma ya zamanto lalata ba komi ba ne a tsakanin masu bi? To, wannan ya kasance ne domin me? Domin rayuwa irin ta duniya ya zamanto shine hanyar da ake bi a yau a kula yomi. Haka kuma za a ga cewa wayanda suke cikin hanzarin domin a yi arziki, a yi kuɗi, to, za a ga cewa su ma irin wayannan mutane sun faɗa a tarkon, wato tsakanin masu bi. Za mu ga cewa manzo Bulus ya yi mana magana, ya yi mana gargaɗi domin mu zama mutane waɗanda muke da haƙuri, muna da jimrewa domin kasancewa ‘ya'ya na Ubangiji kuma mu yi rayuwa cikin tafarkinsa. A cikin littafin Timotawus Sura 6, daga 6 zuwa 11 yana cewa, Timotawus Sura 6, 6 zuwa 11 ya ce, bin Allah game da wadar zuciya kuwa ita ce riba, riba ce mai yawa. Don ba mu zo duniya da komi ba, ba kuma za mu iya fita da komi ba. Ko in muna da abinci da sutura, ai sai mu dangana da su. Masu dokin yin arziki kuwa sukan zarme da jaraba, su faɗa tarko suna mugayen shawace-shawace iri-iri na wuta da cutarwa, irin waɗanda ke ɗulmaya da mutane su kai ga lalacewar hallaka. Ai, son kuɗi shine tushen kowane irin mugun abu, don tsananin jarabar kuɗi kuwa waɗansu mutane har sun bauɗe wa bangaskiya, sun jawo wa kansu bakin ciki iri-iri masu sukan rai. Amma ya kai wato bawan Allah kaunacece, a guji waɗannan abubuwa, ka dimanci aikin adalci da bin Allah da bangaskiya, da ƙauna, da jimriya da kuma tawali'u. Kaunataccen Ubangiji, mun ga wayannan abubuwa da aka lissafa mana, don haka ana mana gargaɗi. A duniyar yanzu akwai wata irin tunani wanda ba yanda aka yi aka samu ba ne, amma a samu. Wato ana nema ba damu da yadda aka samu ba, ko da da rikici ne, idan an samu shi kenan. Don haka wannan irin tunanin yanzu yana bazuwa cikin ikkilisiya a yau. To, irin tunanin nan kuma ya sha bamban da kalmar Ubangiji. Kada mu manta fa, a ranar ƙarshe kowa zai ba da shaidar abin da ya yi. Za mu ga wannan a cikin Romawa Sura 4, Sura 14 aya 12. Romawa Sura 14, 12 ya ce, domin haka kowannenmu zai faɗi abin da shi da kansa ya yi a gaban Allah. Wato, akwai ranar shari'a, da haka mu mai da hankali. Kaunataccen Ubangiji, wani dalilin da ya sa duniya ta mamaye ikkilisiya har ma ana rayuwa irin ta duniya shine ‘ya'ya da suke na haske, wato ‘ya'ya da suke na Ubangiji ne, sun riga sun yi sanyi ta wurin sujada, har ma sun ba da zarafi masu miyagun abubuwa, masu zunubi suna shigowa ba tare da damuwa ba, ba tare da tsoro ba, ba tare da son canji ba, sai su kasance cikin ikkilisiya. Da yawa masu bi a rayuwar da ake yi a yanzu sun riga sun yi sanyi, ba su damu da abin da yake faruwa ba, ba su damu da rayuwa irin ta adalci ba, suna cewa ai rayuwar adalci Yayi ne na da. Kaunataccen Ubangiji, yaya ne za mu yi domin mu ga cewa an samu sauyi, an samu canji? To, inda muka karatu ɗazu a Afisawa, idan kun tuna Afisawa Sura 5 na karanta 7 da 8, ya ce mana kada mu yi shuɗanya da su waɗanda suke cikin duhu. Domin me? Domin da muna cikin duhu, amma yanzu mun dawo muna nan cikin haske na Ubangiji. Don haka mu yi rayuwa a madadin masu haske, ‘ya'yan Ubangiji. Kaunataccen Ubangiji, Littafi Mai Tsarki a cikin Romawa Sura 13, 12 da 14. Romawa Sura 13, 12 zuwa 14 ya ce, Dare fa ya kure, gari ya kusa ya waye, sai mu watsar da ayyukan duhu, mu yi ɗamara da kayan ɗamara na haske. Mu tafiyar da al'amuran yadda ya dace a yi da rana, ba cikin sasanci ba da buguwa ko fasikanci ko fajirci ko jayayya da kishi ba, amma ku ɗauki halin Ubangiji Yesu Almasihu, kada kuwa ku tanadi halin mutuntaka don biya wa muguntar sha'awa tasa, kada ku ɗora wa ɗan uwanku laifi. Mun ga Romawa yana daɗa ƙarfafa mu cewa gari na wayewa, ba wai gari na wayewa na hasken rana ba, a'a, wato lokacin yin abin duhu ya kure, yanzu ana shigan haske a yi rayuwa irin ta haske. Kaunataccen Ubangiji, daga yanzu bari mu zama ‘ya'ya na haske, mu kuma kasance muna rayuwa cikin wannan haske. Hakan nan kuma mu keɓe kanmu daga waɗanda suke na duniya ne. Bari kada zuwan Yesu na biyu ya zamanto mana abin mamaki. Mu zauna cikin shiri a cikin sunan Yesu, amin. Inda aka ba mu, o inda aka ja hankalinmu addu'a ne, jan hankalinmu a yau addu'a ne ta ce, Ya Uba, muna roƙonka, ka ba mu alheri domin mu zama masu lura dare da na rana, domin ran da Ubangiji zai zo, kada ya ɗauke mu cikin mamaki, a cikin sunan Yesu, amin. Wato, addu'a tana cewa, ya Ubangiji, ka ba mu zarafi, mu zamanto wa'anda muna da alherin jiranka, domin ran da za ka zo, kada ya ɗauke mu cikin mamaki. Bari Ubangiji ya ba da ikon wannan, amin. Karatun bishara cikin shekara muna Zabura 63, Zabura 64 da kuma 65. Karatun bishara cikin shekara, Zabura 63, Zabura 64 da kuma Zabura 65. Kaunataccen Ubangiji, kada mu manta kan jawabinmu yake kada mu zama na duniya. Bari mu yi rayuwa irin ta ‘ya'yan Ubangiji haske, mutane da suke na ruhaniya ne. Bari wannan Laraba ya zama mai alheri, sai kuma gobe idan Allah ya kai mu za mu sake jin wata fasara. Wassalam.